Salim.
Mijinki ba shi da hali na gari, sai ki haƙuri. Ki ɗau dangana daga Allah zai yayewa.
Hajiya, ga ruwan Lifton. Za a kawo miki wani abun ne?
Ba komai. Jamila.
Na'am, Hajiya.
Kin ga mijina?
Kafin na zo ma ya fita, ban gan shi ba.
Kike. Hello, Umma. Yau ma ya ƙara sammakon na ya fita.
Farida, ki kwantar da hankalinki. Ni ina ganin akwai abin da yake gabatarwa, shi yasa.
To shikenan, Hajiya.
Yawwa, ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Ta. Ni har yanzu ban gane maka ba. Kana suna ko ba ka suna? Allah masa.
Haba Farida, shekarar mu ɗaya da ke, amma ba ke da ni ba kike min irin wannan tambayar?
Morning, ya kake?
An ɗauka appointment da ita ta.
Wace kenan?
Yusra Ahmed.
Ce ta shigo.
Okay.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Barka dai. Sannu da aiki. Sunana Yusra Ahmad.
Yusra Ahmad, barka zuwa. Menene takamaiman matsalar da ke damunki har kika zo nan?
Wato wata 2 da suka wuce, na shiga wani kyakkyawan rayuwa wanda ban taɓa tsammanin irin shi ba. Amma daga baya sai abin yana so ya zama mun ciwo babba. Shine na tashi na je na ga likita. Daga wajen ne sai suka turo ni wajenki.
To Yusra Ahmad, ke kuwa menene yake neman jefa ki cikin wannan halin?
Wato likita.
Baiwa Allah, barka dai.
Lafiya ƙalau.
Ina za ki ne rage miki hanya?
Kaga da Allah malam, ka je abinka, ni nan da ka gani a tsaye taxi nake jira.
To ban da ke da abinki, wanda yake so shiga taxi har ya samu private ta tsaya za a rage mai hanya, ai an ƙara mai matsayi ko? To da Allah ki taimaka ki shigo mu ci.
Kawai wallahi dan na rasa mota ne.
Yawwa, ko kefa.
Wai kai wani irin so kake yi min ne?
Ai shi so wani abu ne wanda yake ɓoye a cikin zuciya.
Amma dai ina so na san wani iri ne.
Bari miki tambaya, ke kin taɓa yin soyayya ne a rayuwarki?
Na taɓa yin soyayya. Amma wanda na yi soyayya da shi Allah ya masa rasuwa.
Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah sarki. Me ya faru da shi ya rasu?
Ya yi accident ne.
Kin tabbata?
Gaskiya iya abin da na sani kenan akai.
To mu ba wannan maganar. Yanzu ina son je asibiti ne dubiya.
Waye ba lafiya?
Wanda zan je in duba ya yi haɗari ne na jirgi. Kowa a cikin jirgin ya rasu, shi kaɗai ya rayu.
Ayya. To wannan fulawa mara lafiyan zaka kai?
Wannan fulawar? Shi zan kai wannan fulawar. Kin ga ya cancanci za kai mishi fulawa ko?
A gaskiya ka. Amma har yanzu ban san sunanka ba.
Ya haƙuri. Ni sunana Salim. Ya kamata ki gaya min sunanki da matan farko, mai sunanki?
A'a. Tunda dai na ji naka, nawa ba yanzu ba tukunna.
Jin wani maganar kika faɗa, kin ƙara min ƙwarin gwiwa. Don haka ma, kin ga wannan fulawar na fasa kai marasa lafiya.
Mara lafiya ba. Kai. Na gode sosai. Ni ma bari na baka na tukwicin. Wannan shine address ina da namban waya na.
Yusra Ahmad sunanki?
Kwarai da gaske. Bari na sake ƙara ma wani tukwici akan wannan.
Hada tukwicin fulawa?
Tun daga wannan rana har zuwa yanzu ba inda ban neme shi ba domin na gan shi, amma har yanzu ban gan shi ba.
Kika ce sunansa Salim?
Kwarai, ni dai haka ya gaya mun, sunan shi kenan Salim.
To shi ko kaɗan bai baki adireshinsa ba?
Kamar yadda na gaya miki, ni ce ma na bashi nawa, amma shi bai ban nashi ba. Kai, ni wannan haduwan ma da Allah bai haɗa ni da shi ba da ya fi min alkhairi.
Ki daina faɗin haka. Nan kin zo ne a baki shawara domin ki samu sauƙin abin da ke damunki a zuciyanki. Kin fahimce ni? Ki daina damun hankalinki da kuka. Amfani na shine dalilin da yasa kika zo gurina. Kin zo gurina ne saboda in guiding ɗinki na ki daina tunani, in cooling ɗinki, aikin mu kenan. To kuma sai ki dinga tada hankalinki kina kuka a office ina? Why? Kar ki ƙara, kin ji? Come on, smile.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu abin da nake so da ke, ki je gida sai ki kwanta, sai ki huta, ki samu sound sleep. Amma kar ki sha maganin bacci ko? Ki kwanta, in kika yi wanka za ki ji sanyi a zuciyanki, sai ki kwanta. Kar ki sa tunanin komai a rankin ji?
Sai na zo.
Bye. Aha, smile. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa ki. Kin dawo?
Ina mai gidana?
Ya zo ya fita ƙarfe 3.
Thank you.
Hajiya, za ka miki abinci ne?
A ƙoshi. Hello, Salim. Kana ina? Meeting. To shikenan. In ka gama sai ka kira wani ko? Na gode.
Hello?
Abdul. Farida ce. Wai da gaske ne Salim suna meeting?
Ai tun da na zo.
Yusra Ahmad.
Bayar Allah, wa kike tambaya ne?
Ko ke ce Yusra Ahmad?
A'a, sunana Amina Yusuf.
Amina Yusuf. Ina neman Yusra Ahmad ne. Nan ne gidansu?
To, nan take, amma sun tashi daga nan wurin.
Ke, kina da masaniya akan inda take da Allah?
To wallahi ban san inda take ba, amma za ki iya ban numban wayarki, idan na ganta zan bugo miki waya.
Zan baki complimentary card ina, na bar wayata a mota. Dan Allah, ki ƙoƙarta ki taimaka min. Ki sama min address ɗinta.
To shikenan.
Ki bar mace. Ya sunan ki kace?
Amina Yusuf.
Amina Yusuf. Da Allah ki ƙoƙari ki kira ni, kin ji? Ki duba address ɗin. Kin gane gurin ko?
Wannan Dr. Farida Salim ne. Ai na san asibitinki. Sanannen asibiti ne. Da kaina zan je in iske ki in na same ta.
To shikenan. Na gode.
To, Okay, to na gode.
Sai an jima. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yusuf Ahmad.
Wannan ba Yusra Ahmed bane.
Kamar ina da appointment Yusra Ahmad.
Yusra Ahmed ta yi waya ta ce akan sun ɗin booking ɗin nan domin ta tafiya.
Amma kuma na so in ganta. Kika? Ya sunanki?
Aisha Yusuf.
Aisha Yusuf. Aisha Yusuf. Ina jinki, me ke tafe da ke?
Eh, da farko dai ina aiki a Bookshop ne.
Kina aure ne ko kuma kin taɓa yin aure?
Ban da aure, amma dai akwai wanda nake so.
To me yasa ba za ki aure shi ba?
Ai ba zai yiwu ba.
Me yasa?
Yana da mata.
Kuma yana saki sosai?
Ƙwarai kuwa, yana sona.
Matan shi huɗu ne?
Matan shi ɗaya ne kawai.
Me ya hana ya aure ki ki zama ta biyu?
Wato wani lokaci.
Kada ki sake yin irin wannan tunanin, kin gane ko? Ni ba a matsayin ƙawa na ɗauke ki, ba a bakin komai ba. Kawai hirar da muke da ke na ɗauka zumunci ne tsakanin da ke, ba wani abu ba.
Dama duk hirar da muke da kai ba sona kake tsakani da Allah ba.
Yanzu ke a tunaninki menene kike tunanin cewa zai sa har in ɗauke ki a matsayin abokiyar zama bayan ki san cewa ban yarda da soyayya irin taku ta zamani ba?
Ni fa son ka nake tsakanina da Allah.
Ni kuma tsakanina da Allah bana son ki. Wai shin miki tambaya? Kin taɓa ɗaukan madubi kin kalli kanki ma tukuna kin gani kin dace da matar da zan sa a san wacce zan so har in aura?
To dan Allah in laifi ne maka, kai haƙuri ka yafe mu.
Bai kamata ki sa wata damuwa a ranki ba.
To ai ni ina son shi ne da aure.
To ai shi kuma baya son ki. Don haka zan fara baki shawara. Kamar irin ki mai ilimi kuma kina sai da novel, ya kamata a ce kin san labarai iri-iri da ya shafi irin wannan. Ko da ke na ga baki damu da karantawa ba. Sai da ko?
Ya aka yi kika san haka?
A'a, yanayin yadda na fahimce ki.
Gaskiya ne, ba na karantawa. Amma akwai wani lokaci da na so na karanta wani littafi mai suna Yusra.
Kin gane littafi mai suna Yusra? Na kawo miki kyauta ne saboda yana cike da darasi da yawa. Yana da muhimmanci ga rayuwar kowane ɗan adam.
To shi kenan. Ni fa siyarwa nake yi. Amma tun da ka matsa, zan so in karanta in ji me a ciki.
To na baki kyauta.
To na gode Salim.
Kika ce sunan shi Salim?
Eh.
Salim wa? Kuma ina yake aiki?
A gaskiya ban san sekondin ɗin shi ba, kuma ban san wani irin aiki yake yi ba. Ni dai a fahimta ta, na san babban mutum ne, kuma yana da kuɗi sosai.
To, mu bar wannan magana yanzu. Zan baki shawara guda uku. Na ɗaya, ki daina ɗaga hankalin kanki a kan san shi. Na biyu, har in yana son ki, zai dawo gare ki. Na uku, ki ta addu'a Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi a gare ki.
To shi kenan Dr. Farida, na gode sosai.
Saboda haka ina son ki je ki jarraba waɗannan abubuwan ƙwara uku da na baki yanzu. Ƙila ki ga ba su da amfani, suna da amfani.
Ba komai.
Allah ya yi mana jagora kan lamuran na alkhairi.
Na gode.
Za ki iya zuwa gida Aisha. Ko? Salim, ba na son ka manta da ni. Kana ji na?
Me kike nufi? Ban gane abin da kike.
Ina ganin yanzu ne ka dace ko?
Abin da nake so da ke shine duk yanayin da zaki gani a tare da ni, ki kasance mai haƙuri.
Insha Allahu babu damuwa ta gurina.
Suna yau dace mai share hawaye na, mai sanyayen raina. Mai so so mai sa kuka, mai sanya idanu ƙwalla, mai raɗaɗi mai zuki, karki sani zubar da hawaye.
So so mai sa kuka, mai sanya idanu ƙwallo, mai raɗaɗi mai zoge, suka share hawaye na.
Ina ta kuka bani da kowa, ke ce a bar tunani. Ruwa na so har zuma na ƙauna, na zo gunki ki bani. Dare da rana ina biɗar ki a zuciyar ki ki sani. Na zan mijinki ni ne a sama, ba wanda zai ɗara ni. Kin bani girma na gode dan kin nuna ba kamar ni. Tauraruwa mai haske zaki share hawaye na.
Ka daina kuka, karkata komai, daina yawaita tunani. Soyayyar da nake yi ma san bai aunuwa a ma'auni. Ka dubi kaina, ka dubi kanka, ban yi kala da kamanni. Ya mai gidana ba mai taɓa ka, na ja tun gagani. Na baka kaina, riƙe amana masoyi, kar kai rauni. Farin wata mai haske, zaka share waye da.
So so mai sa kuka,
sanya idanu ƙwallo, mai raɗaɗi mai zoge, saka share waye da.
So so mai sa kuka, mai sanya idanu ƙwalla, mai raɗaɗi mai zugi, karki sani zubar da hawaye.
Allah, Allah na roƙe ka Allah, ka fita da ni daga cikin wannan ƙangin Allah.
Farida, abin da nake so da ke, ki kwantar da hankali ki kuma ki yi haƙuri. Abin nan ya bani mamaki. Ni da kaina ban taɓa sanin cewa Salim zai miki haka ba. Ki yi haƙuri, kin ji?
Ƙwarai da gaske.
Muƙaddara dama musulmi an san shi da rungumar ƙaddara mai kyau da mara kyau. Bai kamata ki zauna ki ta kuka ba. Zubar da hawaye da nake ni ma fa yana damuna. Eh? Kuma haihuwar nan ni ma ina son ta, amma da Allah bai kawo na haƙura.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Bismillah. Ina gajiya. Bismillah.
Kin gane ni kuwa?
Amina Yusuf. Ita ce.
Ba ki da mantuwa, Dr. Farida.
Ya za in manta da ke?
Bayan na baki assignment akan Yusra Ahmad.
Gaskiya haka ne.
Me ake ciki? A ina kuma aka kwana? Na tabbatar kenan tabbas kun haɗu da ita tana ranki.
To mun sadu da ita, amma a airport mun ka sadu da ita, za ta tafi aikin haji. Ta ce mun in bar in ta dawo za mu ga juna da ita ko ta zo ta same ki. Shi ne ce to bar in zo in faɗa miki yadda mun kai da ita kafin ta zo wurinki.
Aikin haji. To Allah ya dawo ita lafiya. Ke kuma na gode sosai. Tunda kin mun ƙoƙari.
Kin san kyau alƙawari cikawa.
Kin cika, na kuma gani. Shine tabbacin mumini mai gaskiya da amana.
To na gode, zan tafi yanzu.
To, ki gaida gida ko? Na gode sosai. Yusra. Yusra Ahmad. Saudiya.
Don Allah Malam, ina son ka rage mu hanya ne.
Ina zaki?
Sabon layi zan je.
Sabon layi? To zo mu. A kin gane? Bari in shiga in karɓo wani abin dawo ko?
Ok, ba wani abu sai kan.
Sorry, na ɗan bata miki lokaci ba.
Ba wani abu. Ni na ya isa na ka aji na.
A nan zaki sauka?
Eh, a nan zan sauka.
Tun ba mu karasa ba?
A ya isa a nan. Ya isa a nan.
Faruk, na zo ne sake jaddada maka ka ƙara aure. Saboda zamanka haka ba zai taɓa yiwuwa kana tare da mace ba haihuwa take yi ba, ta cika maka gida da kashi. Babu haihuwa, to ba zai yiwu ba. Don ni ina da buƙatar in ga jikokina.
To, mama, don Allah ba wai batun ƙara auren ba ne, da so nake ita wannan dan bata lokaci tunda batu ne na aihuwa, idan Allah ya kawo zai bayyana.
Har yaushe? Har yaushe lokaci? Na gaji da gafara sa ba ƙaho. Ka ji ko? Sai yaushe za ka yi?
To, Hajiya, wai na ga yarinyar nan tana da haƙuri ga ladabi da biyayya. Ina ganin in na ce zan ƙara aure, kan je in auro wacce za ta zo ba za a zauna lafiya ba kuma ta tarwatsa gidan. Ni tsoron da nake ji kenan.
Dakata ka ce, ni ba mutunci ko wani haƙurinta shine ya daman ba. A'a. Ni damuwa ta kawai in ganka kayi aure, matarka ta haihu, na samu jikoki na nima. Kana ji ko? Kuma idan ba ka da yadda za ka yi ka samo matar, ni ina da ita sai in samo maka.
To, Hajiya, don Allah, don Annabi, ki dan ban lokaci kaɗan in yi shawara a kai, don Allah.
To ba da daɗewa ba. Ba na so in ga wani lokaci an ɗauke shi mai tsawo.
To shikenan.
Ta.
Shigo, shigo. Ki shigo na ce. Ina kuɗi na?
Ni ban ɗauki kuɗinka.
Za ki fito da kuɗi na ko ba za ki fito da kuɗi na ba? Kin ga, wallahi na fi ki rashin mutunci. Ko ki bani kuɗi na ko kuma in nuna miki rashin mutunci yanzu yanzu na. Kina ji na ku? Bani kuɗi na. Barauniya banza, barauniya. Fita ki bani guri. Fita! Wanka miki mai. In kika balla mun ƙofa, wallahi zan nuna miki ba mai haƙuri ba ne ni yanzu nan. Marasa mutunci kawai. Hello Faruk, Salim ne fa.
Hello Salim.
A gaskiya ni ba zan taɓa yadda da mace ba.
To ai kai dama baka yadda da mace ba. Amma kuma ni na san akwai lokacin da zaka yadda da ita.
Kai, ban ga ranar ba. Ka sa abin da ya faru kuwa?
Sai ka faɗa. Menene ya faru?
To wannan karan da barauniya na haɗu. Daga bata lift kawai ta sace min kuɗi a cikin mota.
Kai dan Allah.
Wallahi kuwa.
Ya aka yi ka kama ta?
Dubawa na yi na ga babu kuɗi na a cikin mota. Kuma ni na riga na san cewa bayan ita babu wanda na ɗauka. So sai na yi wata dabara. Da na ajiye wannan mota sai na sake ɗaukan wata mota na fito. Na biyo wannan hanyar. Ina biyo wannan hanyar ko sai Allah ya bani sa'a sai na ganta. Ta shiga mota ta. Tana shiga mota ta carab na rufe mota na ce mata to ko ta bani kuɗi na ko kuma in mata rashin mutunci. Ta bani abuna na kore ta. Ai shi yasa na gaya maka wannan mutanen ba sai a hankali.
Yanzu sai yaushe kenan in ji cikakken labarin nan?
To ba damuwa, ina ganin zuwa lokaci za mu haɗu. Salamu alaikum. Hai. Wannan shine littafin Yusra. Ni na rubuta shi, amma ba fara sai da shi.
Duk da ba a fara sai da shi ba, amma ka san ka ba mu wasu kyauta.
Ƙwarai ina ga haka ne fa, na ba da shi amma kuma ai ban ƙwaya ɗaya kawai na bayar. Ke ma an gwana sai ki.
Ko za ka yi tunawa ka ba mu?
Zan iya gaya miki, amma in kika ɗan ban lokaci.
Yawwa, akwai wani abu da nake son tambaye ka. Amma kuma ba mu samu zama da kai ba. Amma yau ina ganin za ka bani amsa.
Ina jin ki, go ahead.
Ina zuwa.
Jira. To.
Ko ka san wani abu akan wannan?
Tambaya kike ko neman sani game da wannan katin da fulawar nan?
Ina son in sani ne, kuma don Allah kar ka ɓoye min komai daga ciki.
Kin gane? Wato na kasance ni mutum ne mai alfahari da duk wani abu da nake da shi. Sannan kuma duk abin da na gani ko ya yake sai na iya bakin ƙoƙari na ga cewa na same shi ko ta halin ƙaƙa ne. Sai wata ran Allah ya sa na haɗu da wata yarinya. Kafin ce miki komai, ina so ki san cewa tunda nake a rayuwata ban taɓa neman wani abu na rasa ba.
Eh to, ban da tsinin fashinka ba. Amma gaskiya ni ina da wanda nake so.
Kin san abin da nake so da ke? Ki buɗe bakin ki ki gaya min duk abin da kike so in miki a doron ƙasa yau zan miki saboda murna da ki.
Wai abin da nake so?
Ƙwarai kuwa, faɗi.
Ina ganin ina son miliyan 20.
Miliyan 20 kacal?
Mustapha, lafiyanka? Bakin ciki kake mun kenan.
Yau sai kin gaya min dalilin da yasa kike tare da
Kai nake so.
Ƙarya kike. Ina so in san dalilin da yasa rana ɗaya kika bar Suleiman kika dawo guna. Sai ki fahimtar da ni haka. Ka san abin da nake so da kai Mustapha? Da kuma bindigan nan. To kin ji irin yaudarar da ta yi min kenan. Amma kin san bakin ciki na abu ɗaya ne. Har Suleiman ya rasu ban nemi gafara a gurin shi ba.
Na ji wannan labarin da ka bani, kuma a cikin wannan novel ɗin naka ko kaɗan ban ji ka rage komai a ciki ba.
Haka ne.
Ina so ka yi min bayani akan Yusra mai fulawa. Ita kuma ya kuka yi?
Yusra mai fulawa? Wato mun haɗu da ita ne sai na nuna mata cewa ina son ta, amma gaskiya yaudara ta ne ni. Daga baya ma dai kawai da na ga za ta riƙe min wuya sai na gaya mata gaskiya. To wata ran da muka haɗu da ita. Kina ji? Ina so in gaya miki cewa daga yau sai yau kar ki sake tunanin dangantakar soyayya tsakanina da ke. Kin gane ko? Ni ba san ki nake ba.
Ma me yasa zaka min haka? Me yasa zaka min haka? Sai da ka bari son ka ya shiga zuciya kafin zaka ce mun ba ka so na.
No, kin gane? Ki ƙyale ni da wannan maganar. Ba na so an ji wannan maganar. Na gaya miki gaskiya ne saboda ki sani, ki daina wahal da zuciyarki da kuma kanki. Ko a hanya kika gani kika sake magana soyayya sai na ji dalili.
Amma dai ka san ina son ka. Dai ka san ina son ka. Ina son ka.
To kin je da aka yi na rabu da ƙaya.
Ikon Allah. To ina son roƙe ka don Allah ka daina yaudaran mata da yawa, kuma kada ka ƙara ma. Ka san duk da Yusra ta yaudare ka, to kai ka sani cewa laifin wani baya shafan wani.
Haka ne. Gaskiya akalla a rayuwata na yaudar mata ɗaya sun kai wajen 20. Kuma tunda muka yi wannan magana da ke, insha Allah ina ganin zan bar yaudara haka. Daga yanzu na yi alkawari ba zan ƙara neman wata mace da sigar yaudara ba.
Na gode, na sai yanzu ne zan san ina da mace.
Shikenan, ba komai, wannan ya riga ya wuce.
Na ce ka yi tunanin ko ka tsaya tunanin banza naka da wofi?
Hajiya, wai da batun shawarar nan yanzu yanzu fa sai Allah. Kuma ni da zan so mu haɗa hankulanmu guri guda, ko Allah ya ba mu iko mu fitar da abin da yake shine mafi alkhairi a tafiyar nan.
To tsaya in gaya maka, ba zan yadda ba. Ka ji ko? Ba zan yadda da wannan ba. Zan je in nemo mata in aura maka, in kawo ta cikin gidan nan, kuma dole ka sai ka zauna da ita. Ka ji na gaya maka. Wai na take ma matar gidan tukunna ai magana akan idanta.
Ta tafi asibiti don yau ta tashi ba ta jin daɗin jikinta, sai amai take ta yi, shi ne sai ta je ta duba lafiyarta a gurin likita. Shi yasa ma ban samu dama na fita aiki ba.
Yo dama ina zaka iya zuwa aiki? In dai ka riga ka daka ta wannan matar taka, ai aikin ma sai ka rasa shi. Tunda duben da kake zaune. Ko? Haka kake so ko? To ba zai yiwu ba. Ni nake gaya maka wannan magana da ni kake zancen. Ba dai haka kake so ba? To shikenan.
Amin wa alaikum salam.
Da Allah an ba za ka damu ba, ina son magana da kai.
Ina jinki.
Gaskiya tunda na zo gurin nan na ga ka zauna shiru ba ruwanka da kowa. Shine na yi tunanin me zai hana ka zama mijina na aure.
Wallahi kin bani dariya. Amma kin zauna ba ne? Kina faɗa haka sai na ga ke abar tausayi ce a gurina.
Me yasa ka faɗa haka?
Saboda a da can baya babu irin soyayya da ban yi ba da 'yan mata, kuma babu irin yaudara da ban yi ba. Amma kawai gani na yi lokaci yayi da ya kamata a ce na haƙura na dina, shi yasa na dina. To kin ci sa'a kin zo a lokacin da na dina. Kin fahimta ko?
Shikenan, na gode da ka gaya min gaskiya, na barka lafiya.
Ba komai, sai an jima. Soyayya naki wasa ne.
Me za a dafa maka da yamma?
Anything.
Duk abin da na zaɓa?
Yes.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, mama.
Na'am.
Sanar da zuwa.
Yawwa.
Ina ne, Umma?
Ba gaisuwa ce ta kawo ni ba. Na zo ne a yi ta yau duk ta ƙare. Na riga na samo maka matar da zaka aura. Don haka Nabila, ki yi haƙuri da abin da zai faru, saboda ba haihuwa kike yi ba. Ni kuma zaman ki haka da ni kaina asara ce, ba ni da jikoki, ba zai taɓa yiwuwa ba, kin ji na gaya miki. Da haka ki yi haƙuri.
Umma, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Oho, ashe kina da ladabi.
Amma Hajiya, ai da kin tsaya kin ji na miki cikakken bayanin abin da ya biyo baya kafin ki zartar da wannan hukunci.
A'a, da Allah kai shiru.
Ah, wallahi sai na faɗa, ya zaki ce in shiru?
Ban gane, ban fahimce ku abin da kuke nufi ba. Wannan yana ka a faɗa, wannan yana cewa menene? Ka samu wata zaka aura din ne?
Mama, batun wata mata da zan aura, a yanzu halin da nake ciki a gidan nan, Allah ya sada ni da alkhairin da ya fi zancen auren da kike so in yi, mama.
Ta ina? Ban fahimce ka ba.
Likita ya auna ita Nabila, ɗan zazzaɓin kwana 2 da ta yi ɗin nan, an fahimci cewa tana da ciki wata 3.
A haba. Da gaske kake?
Wallahi da gaske, baba.
Haba yan nan. Ai haka nake so. Nabila ta, ai haka nake so. So ki zauna, zo zo zo. Zo zauna. Ai haka nake so. Alhamdulillah. Kai. Nabila, sannu kin ji? A'a, da kin zaman ki ma ba sai kin sauko ba. To ina so in gaya maka.
To mama.
Kada ka kuskura a sa ta aiki mai wahala.
To shikenan, mama.
A dinga lallaba ta a hankali, ke kuma ki daina aiki mai nauyi, kin ji? Kuma ka samo mata mai shara da dan wanke-wanke.
To shikenan, an gama.
Wanda za ta dinga dan taimaka mata aiki. Ni ma ina nan yini zan yi yau a gida. Ai haka nake so in ji. To a da lafiya, Allah ya kiyaye. A'a. Zauna, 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 zauna. A'a, ki zauna kawai, ba komai. A'a, ai yanzu lallaba ki zan dinga yi kamar kwai. Zauna, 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 ba komai. Zauna. Yawwa, eh, a hankali. Ki daina ɗaukan kaya masu nauyi, kin ji ko? Ki daina aiki da yawa. A'a.
Yanzu mama, an fasa auren.
A zancen aure kuma ai babu shi. Haba yaushe.
Wai ne muke tambaya? Wai waye bakon da kika ce zai zo ne? Har yanzu na ta jira bai zo ba.
Yana zuwa ba jimawa.
Shikenan.
Assalamu alaikum.
Ke? Me kika zo yi a nan?
Yanzu Salim, ba za ka ji tausayi na ba? Har sai na bi ta hanyar wata tukunna ta haɗa ni da kai?
Kin ga, akwai abin da ke so ki gane. Ni fa har yanzu ina kan bakata akan magana da na gaya miki. Ƙarshen rabuwar mu. Kar ki tunanin wani abu zai shiga tsakanin da ke. A Farida, magana bakon da kika ce in jira. In ya zo ni zan wuce ofis, kiyaye mun waya.
Kaga tsaya. Bakon da zai zo ba wani ba ne. Ita ce Yusra. Kuma ni na mata alƙawarin zan haɗa ta kai.
Farida, ai kin ga mutumin naki har yanzu ya ki amincewa da ni. Ya kamata ki sa baki ko zai yarda da ni.
Ke wace irin mata ce wai? Baki da hankali ne komi? Wace irin mahaukaciya ce ke? Ya za ki zo gidan mutum Ki tsaya a gaban matarsa kina cewa wai kina son shi. An taɓa haka?
Farida, dama mijinki ne?
Ƙwarai kuwa, tunda kin san haka sai ki gaggauta barin gidana.
Kuma insha Allah na alkawarin daga yau zan cire son ka a zuciyata.
Insha Allah babu komai ya ƙare.
Suna yau dace mai share hawaye na, mai sanyayen raina. So so mai sa kuka, mai sanya idanu kwalla, mai raɗaɗi, mai zuki, karki sani zubar da hawaye.
So so mai sa kuka, mai sanya idanu ƙwallo, mai raɗaɗi, mai zoge, saka share hawaye na.
Ina ta kuka bani da kowa, ke ce a bar tunani. Ruwa na so har zuma na ƙauna na zo gunki ki bani. Dare da rana ina biɗar ki a zuciyar ki ki sani. Na zan mijinki ni ne a sama ba wanda zai ɗara ni. Kin bani girma na gode dan kin nuna ba kamar ni. Tauraruwa mai haske zaki share hawaye na.